Sa'id da Maryam sun zama hanta da jini, ba raba hanta da jini. Zuciyarku ta haduwa, tushen gaskiya da amana, tamkar zuma da madara cikin kwano daya. Sa'id da Maryam kun zama hanta da jini, ba raba hanta da jini. Zuciyarku ta haduwa, tushen gaskiya da amana, tamkar zuma da madara cikin kwano daya. Bahaushe ya ce, kyan mace halinta, kuma Maryam ta cika mace mai cikar kamala. Sai da tsinci allura ruwa, haske baya tufiye, darajar ku ta riga ta bayyana. Duk wanda ya bi sannu zai ga dashen tafiya. Yau Sa'id ya dace ya sami abokiyar zaman rayuwa. Sa'id da Maryam sun zama hanta da jini, ba raba hanta da jini. Zuciyarku ta haduwa, tushen gaskiya da amana, tamkar zuma da madara cikin kwano ɗaya. Amana ta fi dukiya, sai da danka miki mabuɗin zuciyarsa, domin gaskiya ita ce takobin da baya karewa. Maryam ke ce sanyin ransa, sai da kowane lokaci ba zai canza ki ba, mulki ko dukiya ba za su raba ku ba har abada. Kowa ya gina rami ya gina daidai shi. Rayuwar ku ta zama abin alfahari, abin koyo. Sa'id and Maryam, a love story so true, building a future, just the two of you. Pure and divine, no fakes, no lies. I see the whole world when I look in your eyes. Ba san maci tuwo ba, sai miya ta kare. Amma tun yanzu kun tabbatar wa duniya kun dace da juna. Sa'id da Maryam gatan juna. Idan so ya zauna zuciya, ba raba shi sai Allah. Sa'id da Maryam kun zama hanta da jini, ba raba hanta da jini. Zuciyar ku ta haduwa, tushen gaskiya da amana, tamkar zuma da madara cikin kwano ɗaya. Mr. Harris on the vibe. Special dedication to Sa'id and Maryam. Stay blessed. Stay true.